Labaran duniya daga gidan tashar Kano Hausa News TV. Kafin zuwan ingantattun labaran, ya kamata a ce kun daure kun dangwala mana subscribing, kana kun danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baku damar samun ingantattun labarai daɗaɗa daga wannan tasha tamu mai inganci.
Sojojin Rasha sun yi iƙirarin ƙwace wani gari a gabashin Ukraine a wannan Lahadi, a daidai lokacin da suke ci gaba da dannawa zuwa birnin wato Pokrovsk mai matuƙar mahimmanci. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Rashar ta fidda, ta ce sojojin nata sun kuma yi nasarar 'yantar da garin wato Novohrodivka da ke yankin Donetsk. Masu aiko da rahotanni sun ce an shafe makonni da dama ana gumurzu da sojojin Ukraine a wannan yanki, kafin daga bisani takwarorin nasu na Rasha su samu galaba a wannan Lahadi. Dama dai a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, shugaban Rasha Vladimir Putin ya nuna shawarsa ta mamaye yankin Donbass baki ɗaya, wanda ke kunshe da manyan masana'antun Ukraine. Shugaban Iran Masud wato Pezeshkian wato ya sha ko kuma zai je Iran mai makwabtaka da ƙasar a ranar Laraba mai zuwa, abinda ke zama ziyararsa a ƙetare ta farko tun bayan wato hawansa kan gadon mulki a watan Yulin da ya gabata, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na IRNA ya ruwaito. Kamfanin ya kuma ƙara da cewa abinda zai mamaye wannan ziyara shine ƙarfafa alaƙa a tsakanin ƙasashen biyu da kuma rattaba yarjejeniyoyi na tsaro da kasuwanci waɗanda aka cimma tun kafin mutuwar tsohon shugaban ƙasar ta Iran, marigayi Ibrahim Ra'isi. Dama dai Tehran na ɗaya daga cikin manyan abokan kasuwancin Iraki, sannan kuma tana da tasiri a fagen siyasar ƙasar. Hasali ma manyan 'yan siyasa masu ɗasawa da Iran su ne galibi suka mamaye majalisar dokokin ta Iraki. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Dan takarar adawan Venezuela Edmundo Gonzalez, wanda ya yi ikirarin samun nasara bayan fafatawa da shugaba mai ci Nicolas Maduro a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar 28 ga watan Yuli, ya fice daga ƙasar a jiya Asabar, inda ya koma ƙasar Spain da zama, wacce ta bashi mafakar siyasa. A cikin wata sanarwa, mahukuntan Venezuela sun ce sun baiwa ɗan adawan mai shekaru 75 a duniya damar ficewa daga ƙasar salim alim domin dawo da zaman lafiya, biyo bayan rudanin siyasa da ya barke bayan zaɓen shugaban ƙasa. Lauyan ɗan siyasan ya tabbatarwa manema labarai cewa Edmundo Gonzalez tare da mai ɗakinsa sun fice daga Venezuela a cikin jirgin sojin Spain. A cikin wata sanarwa da ta fidda da safiyar wannan Lahadi, ma'aikatar harkokin wajen Spain ta tabbatar da baiwa ɗan adawan mafakar siyasa, sannan kuma ta yi alƙawarin kare lafiya da haƙoƙi da 'yancin 'yan ƙasar ta Venezuela. A nan kuma ma'aikatar harkokin wajen Sudan ta yi Allah wadde da wani rahoto da ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya suka fitar a baya-bayan nan, inda suka buƙaci da a tura runduna ta musamman don kare fararen hula daga yaƙin da ake gwabzawa a ƙasar. A cikin wata sanarwa da ta wallafa da yammacin jiya Asabar, ma'aikatar harkokin wajen ta Sudan ta ce ta yi watsi da dukkanin shawarwarin da tawagar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar, abinda ta bayyana a matsayin keta haƙƙinta na zama ƙasa mai cikakken 'yanci. A cikin rahoton da suka bayar dai a ranar Juma'ar da ta gabata, ƙwararrun na Majalisar Ɗinkin Duniya sun buƙaci da a gaggauta tura rundunar ta musamman zuwa Sudan, sannan kuma sun ce an aikata laifukan yaƙi a rikicin ƙasar da ya ɓarke a watan Afrilun bara. Kawo yanzu dai yaƙin na Sudan ya laƙume rayukan dubunnan fararen hula tare da tilastawa wasu miliyoyin mutane tserewa daga ƙasar da ke gabashin Afirka. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai kuma a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya.
DW Afirka a mako.
To ma sauraro, a cikin shirin na Afirka a mako za mu waiwayi yadda dakarun sojin Najeriya suka sauka a Sakwata birnin Shehu a wannan mako bisa jagorancin ƙaramin ministan tsaro na ƙasar Bello Matawalle domin yin gaba da gaba da 'yan bindigar daji da suka addabi yankin. A Nijar kwa za mu waiwayi yadda aikin jarida ke fuskantar barazana daga hukumomin mulkin soja bayan da wani ɗan jarida ya yi ɓatan dabo. Za mu kuma leƙa Senegal, inda shugaba Basiru Diomaye Faye ke shirin rusa majalisar dokokin ƙasar wacce 'yan adawa ke da rinjaye a cikinta. Akwai kuma ƙarin wasu batutuwa da suka ɗauki hankali a nahiyar ta Afirka a wannan mako da ke bankwana, sai a gyara zama a biyo mu.